Gwamna aniya ta biya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Barka.
Mu 'yan jarida ne, mun fito daga gidan rediyon 'Yancin Al'umma. Mun to mu yi interview ne da mai gidanki, da Allah ko za ki sanar da shi ya ce ga mu mun zo.
Bari in sanar da shi.
Ok, ba damuwa.
Ya ce ku shigo.
Ok, ba damuwa.
Ajanda 2023, mu daure mu bi mai gaskiya. Da ƙauye da biranen Sokoto sun bi ka mafi juriya. Ahmad Ali Zaki kai gwamna, aniya ta biya.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu. Yau muna tare da Alhaji Nasiru Rahamaniya Kakarya. Ranka ya daɗe, mun zo ne mu maka wasu tambayoyi waɗanda ba su taka kara ya karya ba. Bismillah.
Masha Allah. Ranka shi barka da kasancewa kai a daidai wannan lokaci.
Barka.
To ko za mu samu damar maka tambayoyi?
Ba matsala.
Ranka shi daɗe, mun zo ne mu maka tambayoyi dangane da ƙoƙarin da kake yi na jam'iyyar APC.
Masha Allah.
Ok, so ina so in tambaye ka, ko za ka samu lokacin ka bani amsoshi? Ok, so ranka shi daɗe, kai ba ɗan takara ba ne, duba da mun ga wani sabon salo na kamfe da ka fito da shi na shiga cikin gidaje kana taimakawa yara da tsofaffi da marasa ƙarfi. Ko me hakan ke nuhi?
To alhamdulillah ala kulli halin, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya. Idan ka yi duba na cewa eh, na san tabbaci ni ba ɗan takara ba ne, amma kuma ina shiga gidaje ina tallafa ma marasa ƙarfi. Ka san jam'iyyar APC ta al'umma ce, mu ma kuma na al'umma ne, kuma al'umma ta mu ce. To don haka in ba mu hito da irin waɗannan salon ba muna taimaka mutane, wani salo ya kamata mu hito da shi? To kaga a koda yaushe mu burin mu mu taimaka ma talakawan mu, saboda akwai mabukata da dama waɗanda ya zana cewa ba za su iya hitowa ba su nuna suna neman buƙatar, amma kuma idan mun ka bi gida gida muna bincike da marasa ƙarfi, marasa jari, marasa wasu abubuwa, to muna ƙoƙari na mu taimaka musu ta wannan gehen. Domin jam'iyyar APC jam'iyya ce mai adalci, sannan mai ba kowa hakkinsa a lokacin, insha Allah.
Ranka shi daɗe, wani alƙawali za ka yi wa al'ummar Dambuwa duba da cewa idan Ahmad Ali ci zaɓe?
To ai Dambuwa gida ce, domin ni ɗan Dambuwa ne, sannan shi Allah ya san alƙawalin da zan wa 'yan Dambuwa. Yanzu musamman idan ka duba na cewa wannan gwamnatin ɗin da take ciki ta bar matasa ba su da aikin. Yanzu musamman idan ka duba ma cikin Dambuwa, muna da degree holders, muna da NCE, muna da masu diploma, muna da masu AAS, SSCE, gabaɗansu duk suna nan rafki gida. Sannan muna da ma'aikatan hannu waɗanda ka aikin hannu, akwai kafintoci, akwai plumber, akwai mi. Sannan muna da waɗanda muna da kuma 'yan kasuwa waɗanda ko su kuma jarin su ya riga ya ƙasa. To wannan dai muna fatan in Allah ya kaddara muka kafa wannan gwamnati ɗin, to waɗannan abun duk za mu yi ƙoƙari mu tallafe su, sannan mu ba mutane mu ba su tallafi daidai da yadda ya kamata. Insha Allah wanga 'yan Dambuwa a gida ta duk abin da za ka yi aikatu ka fara gina gida, sannan kuma ka gina mutane dama. Dole to muna nan mun ma Dambuwa alƙawari da dama, sannan muna nan muna ƙoƙarin hissa ainihin wasu ƙungiyoyi waɗanda za mu yi ƙoƙari mu tallafe mutane, ba ma garin Dambuwa gaba ɗaya ba, ilahirin jihar Sokoto, ko kuma in ce muku ma ilahirin faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan ƙungiya muna nan muna tunanin insha Allah za mu hishe ta nan ba da jimawa ba, insha Allah.
So babu da muna matuƙar godiya sosai, Ubangiji Allah shi taimaki mai son gaskiya. To ranka shi daɗe, tambaya ta ta gaba ita ce dangane da koka, mi zaka ce dangane da kokawar da al'umma ke yi duba da tsofaffi wanda suka yi ritaya ba a ba su fensho ɗinsu ba da gratuity ɗinsu da suka kage? Me zaka ce dangane da wannan magana?
Ai idan ka duba kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa an ka hito da ɗan takara a matsayin jam'iyyar APC. Duk waɗannan problem mun riga mun san da su, sannan insha Allah za mu yi ƙoƙari mu magance waɗannan abubuwan. Yanzu idan mutane suka duba ga lokacin da mai girma Sanata Alhaji Aliyu Magatakardan Wamakko, lokacin da ya yi wannan, lokacin da ya yi gwamnan jihar Sokoto, waɗanga duk abubuwan ba mu koka da su ba gaba ɗaya. Sannan ɓangaren ma albashi, idan ka duba Na cewa mutum tun kanin wata ya da karewa an riga an biya kowa da kowa. Yanzu kuma idan ka duba wannan gwamnatin, wani bi wata yana iya kai maka kwana 40, 35, 50 duk ba a biya ba. To yana ɗaya daga cikin duk waɗannan abubuwa za mu yi ƙoƙari mu ga mun magance su insha Allah, in dai an kai ƙoƙari an ka zaɓi jam'iyyar APC, dan takarar gwamna ɗin wanda muke fata gwamnan gobe kuma insha Allah in ya kawo wannan mulkin, to insha Allah waɗannan matsalolin duk za mu yi ƙoƙari mu magance mu kawar da su insha Allah.
Masha Allah, sauran kashi daɗi mi dangane da idan aka dawo gefen yara waɗanda ke rubuta jarabawa WAEC, duba da cewa shekarar nan da ta shuɗe ba a yi WAEC ba. To wannan shekara wace fata kake yi da yara, duba da cewa Allah ba su nasarar exam, wace ci gaba ne za a samu su?
Wannan kuma alhamdulillah ala kulli halin muna nan gaskiya muna iya ƙoƙarin mu na cewa idan dai Allah ya kaddara mun ka kawo wannan jam'iyya, ɓangaren su masu buƙatar a kai su a abun ga a biya musu kuɗin makaranta, waɗanda suke buƙatar kuma a ba su kuɗin kasuwanci da jari da wani abu, don muna yi. Sannan za mu yi shirye-shiryen wasu daga ciki waɗanda mun haga sun yi hazaƙa na ɓangaren wani abu, su ma za mu yi ƙoƙari mu fitar da su ƙasashen waje domin su yi ƙoƙari su koyi waɗannan abubuwa.
Ran kashi daɗe, sai tambaya ta ta ƙarshe. Wani alƙawali za ka yi wa yara masu tasowa yanzu, duba da gwamnati mai ci a yanzu ta kasa biya wa yara kuɗin jarabawa WAEC?
Alhamdulillah ala kulli halin. Wannan dai insha Allah idan mun riga mun kafa gwamnati, duk waɗannan matsalolin da kaga an samu ta cikin gwamnatin yanzu waɗanda ke kawo waɗannan matsalolin, insha Allah mu gare mu ba za a same su ba. Za mu yi ƙoƙari mu biya ma yara kuɗin makaranta na jarabawa da sun kai domin su fito mu samu musu guraben karatu na gaba da sakandare. Insha Allah wannan duk ba wata matsala ba ce. Insha Allah za mu yi ƙoƙari, za mu yi shige da fice insha Allah mu ga wannan alƙawarin da mun kai ya tabbata insha Allah.
Masha Allah, muna godiya sosai Sabbeni.
Masha Allah, godiya sosai.
To masu kallo da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Alhaji Nasiru Rahamaniya Kakarya. Sai kuma wani lokaci idan kuma Allah ya kai mu.
Sakatare ba ta sa mana kan ba ɗinta in ya so ko da 200,000 ne sai
Yanzu ma har da wani abu akawun lamba. La ai ta zara kuɗi. Ranka ya daɗe, ta zara kuɗi.
Samun ko da 200,000 ne in ya so su sha ruwa bakin.
To shikenan, ranka shi, muna godiya sosai. Allah ya saka.
Wallahi daɗe ne, Allah sa a gama lafiya, ranka ya daɗe.